Ai Jamila, ina cikin ruɗani wannan cikin nawa. A ce har yanzu ciki baya gaba baya baya, ya tsaya cak. Asibiti sau uku ina zuwa. Cikin wata 3 fa Jamila, amma baya gaba baya baya. Wannan wani irin ciki ne?
In dai har ya tabbata kwantacce ne da ita, tabbas tana cikin matsala gagaruma kuwa.
Inna? Me kuma kwantacce ciki?
Ai babban matsala ce, don wata har mutuwa ba za ta rabu da shi ba. Kuma sannan ba za ta ƙara haihuwa ba sai dai wani iko na Ubangiji.
To malam, albishirinka.
Goro farare.
Ɗan Ladi shi ne ya zo neman auren Madina.
Ɗan Ladi nawa?
Ɗan Ladi namu dai.
To ta yadda?
Madina ta amince.
Alhamdulillah.
Kinga ba dan daɗi ake cin abinci ba in ba a da lafiya. Daurewa ake, ba daɗin haka nan ake turawa. Ko aman zaki yanzu sai ki samu abin da kika fitar a cikin ki.
Wallahi ina ba zan iya ci ba, ina ci amai zan yi.
To yanzu dan Allah da annabi me yake sha'awa?
Gawasa.
Eh? Gawasa? Ina za a samu gawasa dan alhaba Fatsima?
Za ka nemo ta kwamala.
Yo ai ba lokacin ta bane.
Wallahi sai ka nemo ta.
Dama na zo ne na sanar da ku maganar zan ƙara aure.
Aliyu, aure fa ka ce za ka ƙara.
To Hajiya, ni da matata kun hana ni iko da ita. Ya kuke so ne? Ba dole in je in aure wata ba?
Amma gaskiya Aliyu, baka da kunya, baka da mutunci wallahi. Yanzu baka duba halin da Nadiya take ciki ba na rashin lafiya? Abin da ke gabanka shine kai ka je ka ƙara aure? Wato ba ma lafiyar ta bane a gabanka.
Yanzu dai ka tabbatar mana da cewa kai ba mutumin da za mu ba wa 'yar mu amana ce ka riƙe ba. Simple.
Ka ji abin da ya ce ko? Aure tsakaninka da Nadiya ya ƙare. That is it.
Zo mu zauna.